Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 23. Shi kenan, ba za a kira shi ba, ya sakar mata wayar ganin yadda ta kiɗime. Ummi, mu je ciki sai in faɗa miki. Ta fara ƙoƙarin tsayar da hawayen da ma bata san tana yi ba, zuba kawai yake yi abinsa. Babu musu Ummi ta miƙe, ita ma ta ja hannunta zuwa ciki. Fauziya ta gwada mata ɗakin da aka kwantar da Raina suka shiga. Tana kwance tana bacci da drip da aka ɗaura mata, sai bakinta da ke fashe da kuma gefen fuskarta da ya yi ja, daidai inda Fauziya ta mare ta. Me ya same ta? Ummi ta sake tambaya. Sai da ta riƙe gadon duka biyu ta sauke dubanta a ƙasa kafin ta ce, Ummi, wani mugun ne yake son ƙarar da rayuwar yarinyar nan tun bata fara ta ba. Ya rabbil alamina, wa kenan? A ina? Yaushe? Me ya faru? Ta ɗago tana girgiza kai, domin gani take yi kamar Ummin maganin laifinta za ta yi. Wallahi ban sani ba Ummi, ta ƙi faɗa fir, ni kuma bana zargin kowa. Ganin kukanta ya dawo sabo, Ummi ta sake jawo ta zuwa waje don kada su tayar da Raina. Yanzu mai likita ya ce a kai? Tana kuka take sanar da ita. Ummi ta kamu ne da infection ɗin mafitsara, wato UTI, sai kuma rashes da suka feso mata a wurin. Ummi, duka fa shekarun ta 9 kacal, Raina fa. Salati Ummi ta sake yi, ba don ita ce ƙarfin gwiwar Fauziya ba da ita ma kukan za ta soma. Sun daɗe a zaune a gurin, kowa na saƙa da warwara a tashi zuciyar, kafin Ummi ta ce, To yanzu yaushe zaki sanar da mahaifinta, domin ya kamata ya shigo cikin wannan lamarin a bincika. Girgiza kai ta shiga yi, na san waye Tahir wallahi Ummi, musamman ma akan Raina. Kafin ya bincika sai ya ɗauki matakin da dukkanmu ba zai yi mana daɗi ba. Zai ɗaura min laifin abin da bani da masaniya a kai, daga baya kuma ya zo ya yi nadama da ba ta da amfani. Gwamma in bincika in kama koma waye kafin nan. A tunaninta lokacin da take gida abin ya fara, don haka Ummi bata tuhumi Fauziya ba da ta ce ba ta da masaniya a kai. Haka suka yi ta jinyar Raina har ta yi sati guda. Sa'ar ta ɗaya Alhaji Tahir ya ɗaga dawowarsa, kuma baya cikin nutsuwar da zai fahimci komai ba lafiya ba, domin idan ya buƙaci zantawa da yaran kullum sai dai uzurin da Fauziya take bashi. Mama ma yanzu tana wurin Ummi, tsakanin Raina da Fauziya kuma sai kallo, domin har yanzu da take binta da lallama ta ki faɗa mata gaskiya. Gashi likita ya gargaɗe ta akan tsoratar da ita da suke yi, idan har ba so suke ta kamu da panic attack ba, domin tsoro shi yake saka ta ta suma. A rana ta shida ne Yasir ya kawo Saudat asibitin a mashin ɗin abban shi, don haka suka shigo tare. A sanadin shi ma Saudat ta san cewa Raina ba ta da lafiya, domin ta kwana biyu ba ta zuwa makaranta, kuma ya ji a bakin sauran yaran cewar wai antinta ce ta dawo. Shi ne ya matsa mata akan ta kira Hajiya Fauziya ta tambayi dalili, domin baya so shi da kanshi ya tambayi Alhaji Tahir, ballantana kuma Hajiya Hauwa. Alhaji Salisu kuma tare suka yi tafiya da Alhaji Tahir ɗin zuwa Abuja. Bayan sun gaisa da Saudat tana tambayar ta Raina ko lafiya, Yasir ya ce ba ta zuwa lesson. Mamaki ne ya kama ta jin wai ana yi musu lesson ashe. Alhaji Tahir bai faɗa mata ba, kuma ita ma Raina bata faɗa mata ba. Duk da cewa ranar zuwa lesson ɗin bata zago ba wannan abin ya faru. A nan ne take sanar da ita cewa an kwantar da ita a asibiti ne, shine a yammacin ranar suka zo domin su duba ta. Tana zaune da kwandon abincin da take juyawa tana kallon shi. Shi kenan, antu kuma ta dawo, za a ci gaba da bata abin da take so. Ki ci abincin mana. Fauziya ta ajiye filet ɗin apple ɗin da ta fere ta yanka mata a gefe. Ɗagowa Raina ta ta kalle ta, kamar za ta fasa ihu, amma bata ce komai ba. Yanzu ta rage tsalle-tsalle da rawar kai ɗin nan da surutun banza, har abin na so ya damu Fauziya, amma sai ta saka ma ranta ko zaman asibitin ne ba ta so. Hafsatu na, ɗagowa ta tana kallon Fauziya, wacce take yi mata dariyar ƙarfin hali, ta ci gaba da cewa, kina son kek? Zan baki chocolate, zan kuma yi miki kek mai daɗin tsiya idan har kika faɗa min waye yake taɓa miki nan. Ta yi ƙoƙarin ɗaga siket ɗinta, amma sai ta yi saurin jan baya tana hawaye. Wallahi ba kowa anti, Allah ba kowa. Ta gane wayo kawai take son yi mata, tana buɗe bakinta shikenan za ta ɗauki wuƙar da ta yanka apple ɗin nan ta yanka ta. Suna cikin haka aka ƙwanƙwasa ƙofar tare da turo ta. Saudat ce ta shigo ɗauke da sallama a bakinta. Sauke ajiyar zuciya Fauziya ta yi, ta aro ƙaramin murmushi ta yafa domin ɓoye damuwarta kafin ta yi mata iso zuwa ciki. Ita ma sai a lokacin ta juya ta ce ma Yasir ya shigo daga ciki. Sallama ya yi da buɗaɗɗiyar murya ya ƙaraso daga ciki. Raina na ganin shi ta yi tsugul ta miƙe zaune. Yaya Yasir, Ta kira shi cikin muryar farin ciki haɗe da mamaki. Har ƙasa ya kai a gaban Hajiya Fauziya ya kwashi gaisuwa. Sai da ta amsa kafin ya ƙarasa gaban gadon Raina yana yi mata ya jiki. Yaya Yasir, ka yi haƙuri, gobe zan zo class kaji. Idanu Fauziya ta kafe a kansu. Ba komai, ki bari sai kin samu lafiya kin ji, ai ba a karatu da larura. Da to kawai ta amsa, sannan ta matsa mishi gefen gadon, alamin ya zauna. Ci gaba da tsayuwa kawai yayi, yana rejecting kiran da Misha ta dame shi da shi, saboda kawai ya dawo gida ba tare da saninta ba. Wannan ko uwar da ta haife shi sai albarka, gaba ɗaya ta takura wa rayuwar shi. Yaya mai jikin? Saudat ta buƙata. A jiki da sauƙi alhamdulillahi. Fauziya ta amsa. Allah ya ƙara sauƙi. Amma me yake damunta ne? Ta so ta ɓoye mata, amma sai take ganin kamar Saudat ɗin za ta kawo mafita tunda ita da Ummi duk sun gagara, amma gashi tana sakewa da ɗanta. Ba ta son yin maganar a gabanta, don haka ta buƙaci su fita waje, amma bata iya barin Raina da Yasir su kaɗai ba, sai da ta tura musu Aina'u. Aina'u ta shiga ta same shi zaune a bakin gado yana fuskantar Raina. Ga abincin da ake buga dabi da ita kafin ta ci, yana ciyar da ita cikin sauƙi. Raina ta so ta faɗa mishi abin da yake faruwa, amma tsoron idon Aina'u ya hana ta, domin kada ta je ta faɗa wa anti. Haka suka ƙarasa cin abincin cikin shiru. Fitowa yayi daga wanka sanye da jallabiya yana tsane kanshi da hand towel. Ai na ɗauka zan samu har kin yi bacci, tunda jirgin mu yayi dare sosai. Rabon da ta samu barci cikin nutsuwa da walwala tun ranar da abin ya faru, ballantana kuma yanzu da ya dawo. Tana da tabbacin ba za ta iya ci gaba da ɓoyewa na tsawon lokaci ba, dole ne zai sani, amma sai ta gama bincike tukunna. Fauziya da ke kintsa ɗan shirgin da ya dawo da su domin kawai ta guje ma idanun shi, ta fitar da sautin murmushi kawai. Tana tsoron ya gano abin da take ɓoyewa a yanayinta, wanda shi ma a nashi ɓangaren haka ne. Yana tsoron ta gane abin da yake ɓoyewa a yanayin shi, amma tashi addu'a ba ta karɓu ba, saboda hannunta ne ya sauka akan wata 'yar ƙaramar takarda na hotel ɗauke da sunan wani hotel a Germany. Ta ɗago tana kallon shi da takardar a hannunta. Shi da ya ce mata Abuja zai je. Ba abin da kike tunani ba ne wallahi. Zan so ƙarin bayani, ta faɗa tana kafe shi da idanunta. Ya ƙara so ya karɓi takardar da ya yi mamakin yadda aka yi bai jefar da ita tun a can ba. Gashi yanzu dole ne ya bayyana mata abin da yake faruwa, saboda yana gudun ta zarge shi. Hannunta ya riƙo suka zauna a bakin gadon suna fuskantar juna, kafin ya dube ta da damuwar da ta bayyana akan fuskarsa. Ina cikin babbar matsala ne Fauza. Bana son ɗaga miki hankali, shine ya saka ban sanar da ke ba. Subhanallahi, wace irin matsala kenan wannan? Numfashi ya ja ya furzar, kafin ya ce, kuɗin kamfani na ɗauka na shiga wani project da shi. A yanzu kuma project ɗin yana ƙoƙarin durƙushewa. Shine muka tafi da Yayi Salisu domin shine ya gabatar min da project ɗin. Sannan na shiga daga farko na ci riba. Hakan ne ya saka na sake komawa. Kuma a tsawon sati 3 nan ba ƙaramin yawo muka yi ba. Amma wallahi babu haske Fauza. Ina cikin damuwa. Amma har nawa ne kuɗin da zai ɗaga maka hankali har haka? Ba sai ka biya su ba, tunda kullum dai kasuwa daɗa bunƙasa take yi alhamdulillahi. Wani irin murmushi mai ciwo ya yi, sannan ya dube ta ya ce, fiye da biliyan 200. La haula wala quwwata illa billah. Ta rufe bakinta da hannunta, jin yadda muryarta ta tashi saboda kaɗuwa. Wallahi, yanzu kawai ki taya ni da addu'a, Allah ya fitar da mu daga cikin wannan tsaka mai wuya. Amma insha Allahu Raina sai ta gaji TK Kingdom. Don haka yanzu neman taimako zamu bazama a gurin malamai, ko Allah zai sa a dace. Ambaton sunan Raina da yayi kawai sai da ya saka hanjin cikinta kaɗawa, abin cikinta ma sai da yayi juyi babu shiri, har sai da ta fitar da ‘yar ƙara ba tare da ta sani ba, shi kuma ya shiga jera mata sannu. Zuwa safiya gaba ɗaya ta daɗa rasa nutsuwarta. Tun Alhaji Tahir na tunanin abin da ya dame shi ne ya dame ta har ya fahimci ba haka ba ne. Gaba ɗaya sarauniyar shi ita ma ta yi sanyi, kamar ba ita ba. Fauza, ke da yaran nan ina duk lafiya kuke da bana nan, babu wani abin da ya faru ina tunanin. Ƙirjinta ne ya buga da ƙarfi, amma ta yi ƙoƙarin ƙaƙalo murmushi. A'a, mai ka gani? Don Allah idan akwai wani abin kada ki ɓoye min, zan saurare ki da zuciya ɗaya. Ko ma menene ki sanar da ni kamar yadda kike yi min uzuri, ni ma zan yi miki uzuri. Kamar yadda Raina ta yi tunanin wayo antinta take mata, haka ita ma ta yi tunanin Tahir ya faɗi haka ne kawai a fatar baki. Kamar yadda Raina ta ji tsoron hukuncin da zai biyo baya, haka ita ma ta ji tsoro.
Don haka sai ta girgiza masa kai. Wallahi babu komai. Kafe ta yi da idanu, so yake tabbatar da abin da yake cikin fatar bakinta shine a zuciyarta. Sai dai kuma bai ga hakan a cikin idanunta ba. Don haka ya ɗaga kansa ya sake kallonta. Fauziya, ki sanar da ni gaskiya. Tahir, na gaya maka babu komai. Yadda ta kira shi Tahir kai tsaye ya sake tabbatar masa cewar akwai matsala. Tabbas akwai abin da Fauziya take ɓoye masa, kuma zai yi ƙoƙari ya nemo koma menene. Yawwa Umma, an sallami Raina daga asibiti ne? Yasir ya tambaya yana taje gashin kansa da baya gajiya da taje shi. A rana sai dai idan ba zai saka kafarsa a waje ba, amma sai ya taje kansa. Ko mace albarka. I, an sallame ta, ai tun washe garin zuwan ma aka sallame su, kuma uwar mata ce ta warware sosai. To Allah ya ƙara sauƙi. Amma Yasir, kai babu wanda ka lura yana ruɗar yarinyar nan a gidan aikinka, ko da waya ko kuma da razanarwa? Sauke kum ɗin yayi ya juyo yana dubanta. Ban gane ba. Bayanin abin da Hajiya Fauziya ta sanar da ita ta yi mishi sai kawai ya tsaya yana kallonta. Kamar mutum mutumi. Zuciyar shi ce take bugawa a cikin kunnuwan shi. Ya kasa gasgata abin da yake ji daga bakin wanda ya san ba za ta yi masa ƙarya ba. Haka ya ƙarasa shiri ya tafi gidan Alhaji Salisu duk jikinsa babu ƙwari. Sai ya tsaya a filin gidan yana ƙarewa masu hada-hadar cikin gidan kallo. To waye? A ina? Tun yaushe? Juyawar da zai yi idanunsa suka shiga cikin na Jamal da ke fitowa riƙe da littafi. Idanunsa sun ƙanƙance alamun yanzu ya farka daga bacci. Yana tafe yana tsaki. Wuce Yasir ɗin yayi yana jan wani dogon tsakin domin har yanzu bai fasa yi mishi ɗanyen kai ba. Shi kuma Yasir sai ya bi bayan shi da kallo, ƙwaƙwalwarsa na tariyo masa kusancin Jamal da kuma Rena. Alaƙar su da kuma kusanci na musamman da ya lura a tsakaninsu akwai a ɗan zuwan da yake yi gidan. Ya ga abubuwa da yawa da a da ya yi ƙoƙarin kawar da su daga cikin ransa da tunanin sharrin zuciya ne kawai yake son raya mishi wani abin. Ga irin sunan da yake mata amfani da shi, da kuma wasu maganganu marasa ma'ana, da wani lokacin idan ya faɗa mata sai Yasir ya ɗago ya dube shi, sai kuma ya fara kame-kame da bayanin da bai tambaye shi ba. Yana da yaƙinin Jamal ne, abin da ya rage a yanzu shine kawai tabbatarwa. Ƙoƙarin jan ƙafar shi yayi ya ƙarasa suka yi karatun sama-sama. Jamal dai duk a tsarge yake, musamman da irin kallon da Yasir ɗin yake ƙure shi da shi. Har lokacin karatun su Raina yayi sauran yaran suka fito amma ita bata zo ba. Yau kam ya damu. Har ya fara tunanin ko dai ya koma zuwa nasu gidan ne domin ya rinƙa yi mata a can tunda ana son a cutar musu da ɗiya. Bai ida tunanin ba hancin motar gidansu ya danno kai cikin gidan. Tsayawa yayi yana kallonta. Ta fito daga cikin motar ta nufo sa a ɗan hanzarce. Sai ɗaya ɓangaren shi ma ya buɗe. Hajiya Fauziya ce ta sako ƙafafunta. Sauran yaran ma sai suka miƙe ta ƙaraso suka rungume juna suna tambayar ta me yake hana ta zuwa, domin su ma sun yi kewarta. Duk cikinsu babu wanda ya san ta yi rashin lafiya, domin ko iyayensu ma ba su sani ba. Hajiya Fauziya tana da tabbacin maganar na shiga kunnensu to tamkar ta shiga kunnen Alhaji Tahir ne. Risinawa ta yi har ƙasa ta gaida Yasir, ya amsa idanun shi yana kan anti da ke tahowa wurinsa a hankali, nata idanun kuma a kan Rena. Al'ajabi sosai ne ya kama ta, yadda Raina take behaving sosai a gaban Yasir, abin da ko iyayenta ma ba su samu darajar hakan ba. To ko tsoron shi da take yi ne yana da alaƙa da abin da ya faru da ita. Ta zurfafa tunanin hakan a cikin zuciyarta, sai ganin Yasir ta yi durƙushe a gabanta a lokacin da za ta taka matattakala ta ƙarshe, wanda zai sada ta da cikin gurin. Takalman shi da na yaran ya matsar mata a hanya, sannan ya miƙe da wadataccen murmushi akan fuskarsa yana yi mata iso. Bismillah anti, sannu da zuwa. Sai kuma ta samu kanta da maida masa da murmushi. A yau bata shafa kanshi ba, saboda wannan karan ba ƙaramin yaro ɗan shekara 12 ba ne a gabanta. Wannan Yasir ɗin har ya fi ta tsayi sosai. Ta ƙarasa shiga tana tura cikinta. Yayi saurin jawo mata kujera ya riƙe ta da kyau har sai da ta zauna. Tana sakin ɗan ƙaramin nishi kafin ya saki. Ya dawo gabanta ya rusuna irin wanda Raina ta yi a gaban shi a lokacin da za ta gaida shi, shi ma ya gaishe da ita. Ba zallar shekaru ya ƙara da tsayin ƙafa ba, har da kyawawan ɗabi'u da kuma nagarta. Shin ta yi masa adalci idan ta zarge shi akan ɗiyarta? Sai kuma wata zuciyar ta tunasar da ita cewar mugu ba shi da kama. Kawar da dubanta ta yi daga kallon da take yi masa. Gashi ya koma gefe ya tsaya sai fara'a yake yi ko zama ya gagara yi. Ta mai da hankalinta tana duba tsaruwar wurin domin Alhaji Tahir ba ƙaramin shirya musu gurin yayi ba. An saka musu kayan karatun yara sosai a gurin. Ga kalanda da aka makala da kuma multiplication table da sauransu. An maida dai gurin tamkar classroom.
Ganin shirin yayi yawa yasa ya umarce su da su fara bitar Alƙur'ani. Raina ta miƙe ta ɗauko ɗaya daga cikin waɗanda ke ajiye, sannan suka fara ƙira'a cikin ƙananun muryoyinsu masu daɗi. Hajiya Fauziya ta kasa kunne tana sauraro a hankali. "Anti, bari na kawo miki ruwa," ya ce da nufin shiga cikin gidan ya karɓo mata. Saurin girgiza hannu ta yi, duk daɗi ya cika ta jin yadda muryar Raina har ya fi na kowa tashi. "A'a, bar shi, yanzu zan shiga ciki. Kawai na ce bari na tsaya na duba ku ne." Sai ya ƙara murmushi, antin akwai sanin ya kamata. Allah sarki, to yaya karatun? Ba ta yin dai wani rashin ji ko? A'a wallahi da sauƙi anti. Ya furta yana girgiza kansa. Gaba ɗaya ma ya rasa inda zai saka kanshi. Kwarjinin da Hajiya Fauziya take yi mishi ko ita bata san tana da shi ba. To alhamdulillahi, idan tana wani abu ma dan Allah kada ka ɓoye min, domin zan hukunta ta yadda ya kamata. Ya yi tunanin barin abin da yake zargi a zuciyar shi har sai ya tabbatar. Amma sai yake tunanin kamar hakan bai dace ba. Gara ko ita ne ya gaya mata, duk yadda ya damu da Raina yana da tabbacin mahaifiyarta ta fi shi damuwa da ita. Idan ma bincike ne za ta fi shi tsaurarawa, gashi ba shi da cikakken iko a gidan. Dan matsowa kusa da ita yayi. "Anti, dama ina son mu yi dan wata magana ne idan babu damuwa." Sosai ta bashi hankalinta tare da gyaɗa masa kai. "Go ahead, ina sauraron ka." Fatanta ya kasance abin da take son ji yake son faɗa mata. Idan babu damuwa mu ɗan fita daga waje. Wannan karan bata yi nauyin jiki ba, ta miƙe ta fara gaba, yana biye da ita a baya. Gefe kaɗan suka koma ta ce, "Mhm, ina sauraron ka." Sai yanzu kuma yake jin maganar ta yi mishi nauyi. Ya haɗiye miyau tare da ɗan ciza bakin shi. "Kada ka ji komai, ko ma menene idan ka faɗa mini, taimako na kai, akan Hafsatu ne ko?" Ya gyaɗa mata kai a hankali, sai ga ƙwalla suna taruwa a idanunta. Tana da tabbacin duk abin da zai fito daga bakinsa a yanzu sai ya tarwatsa zuciyarsa. Sai da ya sake haɗiye miyau kafin ya fara magana. "Zargi ne kawai, amma ina ganin kaman. A'a, Fauziya, barka da zuwa. Shine kuma kika tsaya a waje?" Hajiya Hauwa ta tunkaro su tana washe haƙoran dole ganin Hajiya Fauziya a gidansu da sammako haka. Ko lura da fitowarta ba su yi ba. Sakan 5 kawai, ji suka yi ina ma a ce ta ƙara sakan 5 kafin ta fito. Jinkirin sakan 5 ɗin da ya ishe ta ta ji komai ta yanke hukunci. Jinkirin sakan 5 ɗin da ya isa ya sauya rubutacciyar ƙaddara. Jinkirin sakan 5 ya isa ya tseratar da rayuka guda 5. "Zan jira idan kin fito," ya ce tare da juyawa, ya koma gurin yaran ta bi bayan shi da kallo. Yanzu da anjima duk ɗaya ne, ta ayyana hakan a ranta, ta yi ƙoƙarin sanya murmushin dole, ita ma Hajiya Hauwa suka wuce ciki tare. Zama ya fara yi musu ƙari, nan suka koma gefe suka ci gaba da bita. Zai yi amfani da wannan damar domin ya tabbatar da zargin shi yadda zai faɗa wa anti abin da yake da tabbaci a kai. Kiran Raina ya yi ta ƙaraso gaban shi, hankalinsa akan textbook ɗin da yake koya musu saboda kada kallon cikin idanun shi ya sanya ta tsorata ta gagara fayyace masa komai. "Yaya jikin naki? Yayi sauƙi?" Ya tambaye ta. "I, yanzu bani jin ciwo sosai." "Masha Allahu, ƙurajen fa, su ma sun warke?" Ya yi mata tambayar yadda za ta fahimci ya riga da ya san komai domin ta saki jiki da shi ta sanar da shi abin da yake son sani. Da i, kawai ta amsa masa lokaci ɗaya jikinta yana yin sanyi. "Amma me ya saka miki ƙurajen?" Yatsanta ta kai bakinta, ta saka farcen a baki tana ci, alamun rashin gaskiya sun gama bayyana a tattare da ita. Haka kawai fa ya fito. A'a Raina, ƙuraje ba sa fitowa mutum haka kawai har sai an kwantar da shi a asibiti. Ko wasan da kuke yi da Jamal ne ya saka miki? Suman tsaye ta yi a wurin, ga idanunta da suka furfuto saboda tsoro kamar ka ce Ket ta zura a guje. Sai a lokacin ya ɗago ya kalle ta, suka yi ido huɗu, kuma bai taɓa ganin tashin hankali zunzurutu a cikin idanunta ba kamar na yau. Dama ya san Jamal ne. Ba ƙaramin yaƙi ya da zuciyarsa ba wajen sanya murmushi a kan fuskarsa, domin yana son ya bata damar ta yi tunanin abun ba komai ba ne, domin yana so ya sha cikinta. Ya ci gaba da cewa, "Ai ina ji wata rana yana ce miki za ku yi wasa shine ko?" Sai kawai ta fashe da kuka tare da haɗe hannuwanta cikin sigar roƙo. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.